Ɗan takarar Ganduje ya sha kayi a wajen Abdulaziz Garba Gafasa, wanda ya fito daga cikin ƙaramar hukumar Ajingi, wanda a yanzu shine sabon kakakin majalisar dokokin jihar Kano.
Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje.
'Yan majalisun jiha na PDP kimanin su 13 su ne suka marawa Abdulaziz Garba Gafasa baya har ya zama shugaban majalisa, inda ya samu ƙuri'u 21, yayin da ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda shi gwamnatin jihar ke goya baya, ya sha kaye bayan ya samu ƙuri'u 18. Mambobin majalisar dokokin jihar Kano sun zaɓi Abdulaziz Garba Gafasa a matsayin sabon kakakin majalisar jihar a karo na tara.
Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje.
Zaben ya biyo bayan sanar da fitowa takararsa da ɗan majalisar jam'iyyar PDP mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Lawan Hussaini, ya yi jiya Litinin a lokacin da suka gabatar da zaman farko a ɗakin majalisar. Gafasa ya taɓa shugabantar majalisar jihar a lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau. A yanzu ya samu goyon bayan dukkanin mambobin jam'iyyar PDP su 13 da ke majalisar jihar. Bayan haka kuma ya samu goyon bayan wasu mambobin jam'iyyar APC guda takwas, wanda hakan ya sa ya zama shugaban majalisa. Wata majiya mai ƙarfi ta bayyana wa jaridar Premium Times cewa sauran mambobin jam'iyyar APC guda 18 sun zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa. Hakan ya baiwa Gafasa damar samun ƙuri'u 21, yayin da shi kuma ɗan majalisa mai wakiltar Doguwa, wanda aka tabbatar da cewa shi gwamnatin jihar ke goyon baya, ya samu ƙuri'u 18. Haka kuma an zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Makoɗa, Hamisu Cigari, a matsayin mataimakin kakakin majalisa a karo na huɗu. Gafasa ya nuna farin cikinsa ga 'yan majalisar da zaɓensa da suka yi, sannan kuma ya yi alkawarin ba zai watsa musu ƙasa a ido ba. Ya kuma sha alwashin yin aiki da kowanne mamba na majalisar, duk da cewa suna da bambancin jam'iyya da wasu.
Ko da bai ji ba alakai ba da kasuwa. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki!